Abu na gaba, nasiha ta gaba ita ce kai maza ka nema yafiyar abin da ka san ka zalunta na wani ko ka mayar musu. Fardul mazalim. In kana da matsala da wani tun da wuri, da zarar ka ji ba da lafiya, har ka bari sai an kai rashin lafiya, to kai maza ka mayar ko ka nemi iyafe maka. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani isan ina da matsala na tsakaninsa da ɗan uwansa, na ko na mutunci ne ko na cin mutuncinsa kai ko na wani dukiyarsa, ice ina nemi yafiyarsa tun a yau ko su warware tun a yau, tun kafin fa zuwa ranar alkiyama da ba dinare ba dirhami. Ma'ana tun kafin zuwan ba dalar nan duk tashin ta ba ita, balle banza a banza naira. Sai dai kawai in mutum yana da aikin lada a ɗauko a biya wanda ka taɓawa kaya ko mutunci. In ba ka da shi a ɗauko zunubinsa a baka. Ta wani malami ita da yawa mutanen da ba su taɓa luwaɗi ba za a je a ba su luwaɗi ranar alkiyama saboda sun ci haƙƙin mutane. Da yawa baka taɓa zina ba za ka je a baka zina a ranar alkiyama saboda ka tafi da haƙƙin mutane. An gama kwashe ladanka ko ba a gama biyan haƙƙin mutane ba, sai dai a ɗauko luwaɗinsa a ɗora maka. Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu.